Yayin da ake shirin bankwana da shekarar annobar corona a duniya, a Najeriya akwai barazanar cutar za ta ƙara ta'azzara a farkon sabuwar shekarar 2021. A cewar hukumar kula da cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya, wato NCDC. To kowane mataki al'umma ke ɗauka kan sanarwar hukumar?
Ni ne Malam Abubakar, limamin sarkin Hausawa na Ode Remo, Ogun State. Game da wannan hasashe da gwamnatin tarayya take yi game da cututtuka nan na coronavirus, to muna faɗakar da jama'a wajen kowa ya kula, a dinka wanke hannaye, ana sa face mask, ana kuma ba da tazara, a dinga kiyaye doka. Kuma muna bakin ƙoƙarinmu, mutane kuma suna ɗaukar shawarwarinmu.
Yanzu haka dai wasu ƙasashe a duniya, ciki har da Najeriya, na cikin raɗaɗin annobar cutar coronavirus zagaye na biyu. Sai dai a cewar hukumar NCDC, daga watan Janairun 2021 cutar za ta yi barna saboda sakacin al'umma gurin bin dokokin masana kiwon lafiya na kariya daga cutar annobar coronavirus ɗin. 'Yan kasuwa na cikin waɗanda annobar ta fi shafa.
Tasty? This is to open the way.
Na kuma shiga gidan abincin Fati Mai Kyau don ganin yadda ake ɗaukar matakan kariya. So Hajiya Fati, gashi mun zo wajen abincin ki, ke ma na ga bakin ki da takunkumi. Shin kuna bin ka'idojin kare cutar annobar corona?
Eh, muna bin dokoki, an ce ka bi doka ka zanna lafiya.
So kamar na ga abun wanke hannu can, ana ba masu siyan abinci ne su wanke kafin su shiga?
Eh, in sun zo kamun su shiga suna wanke hannunsu, kuma kujerunmu na cin abinci da ɗan tazara a tsakani, saboda ai lafiya jari.
Kasuwanni da guraren ibadu na cikin guraren da ake hada-hadar jama'a. Sai dai a yanzu hukumomi a irin waɗannan wurare na yin tsayin daka na ganin an bi dokokin yadda ya kamata, a cewar Shafi'u Musa, ɗaya daga cikin mataimakin shugaban kasuwar 'yan gwari a garin Ogere da ke nan jihar Ogun.
To alhamdulillah, gaskiya muna bakin ƙoƙari dai ga ainihin fahimtar da mutane. Dukkan wanda suka zo muna ma tsayawa bakin hanya mu bar kamar mutum 30 ko 20 su higo, in suka gama sayan abin da suka saya sannan mu ba su dama su fita, sannan mu ba wasu damar shigowar.
A yanzu haka dai adadin mutane 5,908 ne ke ɗauke da cutar annobar coronavirus a jihohi 36 na Najeriya, yayin da mutane 1,254 suka warke daga cutar. Cutar kuma ta halaka mutane 62,366 a ƙasashen Afirka 54, yayin da ta kashe mutane miliyan 1,750,493 da kuma 493 a faɗin duniya. Sai dai tuni an fara allurar rigakafin cutar. Laula Abdullahi, Sarewa Radio International, daga jihar Lagos a Najeriya.